Ni da Sayyadinmu, littafi na biyar. To alhamdulillah. Muna cikin littafin labarin Sayyadi da Humaira. Kar ku zo ku ga yadda ta fito ta yi kyau, amarya sak. Tana gaban miro tana fesa turaruka, ya leƙo wace ta zo su karya, amsawa ta yi da to, ya koma. Sage tsaya yana kallon ta bayan fitowarta sosai, kwalliyar ta ɗauki hankalinsa. A hankali ta ƙariso ta zauna tare da cije baki, ya haɗa musu tea suka yi break, wai kuma sai tana jin kunyar shi, idonta kawai na ƙasa. Ji yake kamar ya haɗe ta, shi mamaki yake wallahi yadda ya ji santa yana masa, ya masa mugun kamu lokaci ɗaya. A littafi da ya gabata, wato kashi na huɗu in ba na manta ba, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na biyar ɗin za mu ɗora daga nan ɗin. Littafin Ni da Sayyadinmu kenan fa, kashi na biyar. To alhamdulillah. A wannan ranar ko kasuwa bai fita ba, yana gida. Yana leƙe da ita tun tana shashshare shi da kakkaucewa har ta fara sakin jiki da shi. Ranar kan ta sha tarairaya iri-iri da gata, ganin hakan ne yasa ta ƙara lafewa tare da zuba sangarta kala-kala. A gidan Ammi kawai ya je ya gaishe su ya dawo, duk hankalin shi na kanta. Da daddare kam tun kafin ya fara komai ta fara kuka tare da roƙon shi haɗi da masa magiya. Dan Allah ya Abdullah, kai haƙuri kai mini rai, wallahi zafi har yanzu wajen bai warke ba, da zafi dan Allah. Tausayin da ta bashi ne yasa ya ƙyale ta, yanda yake jin nan ba zai iya ɗaga mata kafa ba, in ko ya ƙyale ta to lallai fa zai shiga matsala. Kaji sai Sayyadi fa da samun guri lokacin da ba a taɓa baya abin yake ne. Oho, please Aisha na, dan Allah ki nutsu, a hankali zan yi, yau ba za ki ji zafi kamar wancan ɗin ba. Ya raɗa mata maganganu a cikin kunnenta da rarrashi ya samu da ƙyar ta amince saboda irin kalaman da ya ringa antaya mata masu matuƙar daɗi. Sai dai kuwa a cikin zuciyarta tsoro fal da tarabbabin abin da za ta ji. Ranar kam dai kukan da ta sha ba kaɗan kaɗan ba, magiya iri-iri, bai saurara mata ba, domin kuwa ya fice a hayyacin shi saboda wani irin yanayi da ya tsinci kanshi da ni'imar da Allah ya yi wa Humairarsa. Kai abin da ya ba a cewa komai fa. Bayan sati 2 da faruwar haka, sun gama cin amarcinsu na tsawon sati 2, ba ƙaramar shakuwa ce ta shiga tsakaninsu ba. Cikin sati 2n nan sun shaku sosai ko kaɗan. Kowa ya saki jiki da ɗan uwansa, abin gwanin ban sha'awa, kana ganin su ba za ma ka ce ba auren soyayya aka musu ba. Sai dai matsalar da Humaira take fuskanta da Sayyadi, yana da yawan buƙata ba kaɗan kaɗan ba. Haka zalika kuma dogon zango ne da shi, baya barin ta ta huta, kullum cikin bugunta yake yi, cikin buga game suke. Wani lokacin kuma zai take kamar ta gudu don tsabar wahala, domin kuwa wani lokacin ko a kasuwa yake zai dawo ya ta fitinanta ne ko da rana. Tafiya yake akan mashin ɗin shi yana tunanin na diraman da suka sha da safe kafin ya fito, wai lallai sai ta bashi abin da yake buƙata. To yau kan ma da suka tashi magana yake lallai kam sai dai ta raka shi su tafi shago tare. Murmushi ya dinga sakewa yana tafiya. Kiran wayar shi aka yi sa ya gangara gefen titi ya tsaya tare da zaro wayar daga aljihun shi. Mai Aisha, sunan da ya gani kenan yana yawo bisa sikirin ɗin wayarsa. Murmushi yayi sannan ya ɗaga tare da faɗin, ya dai baby na? Cike da shagwaɓa take faɗin, tun ɗazu nake jiran ka baka dawo ba, kuma lokacin dawowarka ya daɗe da wucewa, har da wajen minti 30 ya ƙaru. Hannun shi ya sa a kan shi ya yamutsa gashin sumar kanshi tare da gyarawa sai, ayya baby na, kin san ban samu zuwa ɗaurin auren wannan abokin nawa da muka yi school tare da shi ba, shine fa tun daga kasuwa na je gidan shi na yi masa Allah sa alkhairi. To yanzu kana ina kenan? Ina hanyar dawowa baby na. To Allah ya damin da kai lafiya. Maraicewa in ta ce, dan Allah ka zo min da chocolate mana. Ni fa a gaskiya baby na shan zaƙin ki yayi yawa. Yaushe na siyo miki chocolate babba wai zaki ce min ya ƙare? Sati ɗaya fa kenan. Ta bashi amsa cikin maraicewa murya, kwana 4 ne ba wani nan. Ina sane da lissafin. To ni dai na ji, dan Allah ka siyo min. Kamar za ta yi kuka take magana. Zan siyo miki, ina dab da ƙarisawa Shoprite ɗin yanzu haka. Yauwa Sayyadi na, Allah damin da kai lafiya, akwai kyautan da na ajiye maka, sai ka dawo. Yana shirin kashe wayar ta aiko masa da wani dogon kiss. Limshe idanunsa yayi. Da ba dan a tsaye yake ba tabbas da ba abin da zai hana bai sake kan mashin nan ba. Sakula dai saya mata, amma dai ba babba ba, ɗan kaɗan ya saya mata saboda baya son ta cika shan zaƙi sosai, don ma Yana biye mata ne kullum da yake siyo mata. Tana jin shigowar shi ta fito da gudu ta rufo shi tana dariya. Sage ɗaga ta, ba wani nauyi ne gare ta ba, shi yasa baya wahalar ɗaukan ta. Yanzu yanzu zaka ga ya sama da ita. Oyoyo Aisha na, yayi magana yana dariya. Na barki ke kaɗai a gida ko? Ya faɗi haka tare da dire ta a ƙasa haɗi da rungumota ta gefensa. Lafiya lau, kewarka sai dai kawai ta yi min yawa, yanzu gani na dawo. Falo suka shige. Me za a bani ne ake ta so na dawo? Magana yana zama gami da ƙara jawo ta, ya ɗora ta kan cinyarsa. Allah so nake kawai ka dawo, na gaji da zama ne kaɗai. Cikin ran shi ko cewa yake, ni dai ina da abin da zan baki. Cakulet ɗin da ya siyo mata ya miƙa mata. Yawwa ya Abdallah na. Ɗaya ta ɗauka ta ɓare, irin doguwar nan ne, ta fara zuƙewa tana santi. Saitin bakin shi ta kawo ta zura cakulet ɗin nan, tamkar jira yake ya tafke, suka fara sha tare. Tana ƙarewa ta ƙara ɗauko wani. Na biyu na ƙarewa kuwa ya haɗo da bakinta ya ci gaba da tsotsa. Wayyo Allah na, da na sani ma da ban baka ba, gashi na jawo wa kaina fitina. Abinda take faɗi a ranta kenan gadin yanda ya fara yamutsa ta, ba ma shan bakin kaɗai ba, da ƙyar ta samu ta iya ƙwace kanta daga riƙon da ya mata, tamkar zai cinye mata baki. Ido ya ƙura mata da narkakkun idanunsa da suka fara canza kala zuwa ja saboda tsabar fitina da jaraba. Why, why baby na? Maraicewa ta yi ta ce, yanzu fa ka dawo, don Allah ya Abdullah, ko hutu baka yi ba fa. Maraice murya ta yi tare da cewar, yanzu fa ka dawo, ko abinci baka ci ba, don Allah ka ɗan huta mana. Ƙara jan ta yi jikin shi ya ce, to ai wannan shine hutun da zan yi yanzu, don Allah ki bari min, Allah ya taimake ki. Allah ya taimake ki fa ban dawo da wuri ba ne, kin san ko yadda nake jin ki a raina, ke fa ta daban ce a raina. Kullum sai na yi wasu Abba da Baba addu'a da har suka haɗa mu, suka yi tunanin haɗa mu aure da ke, da yanzu a ce na bijire musu da shi kenan bana tare da ke. Kai Allah na gode maka, Allah alhamdulillah, Allah alhamdulillah. Ya ci gaba da sumbatar goshinta. Ta ji daɗin abin da yake faɗa, don haka ne ta ƙara kamo hannun shi baki ɗaya ta riƙe ta ce, ni ma kaina ya Abdullah ban taɓa zaton zan ji daɗin zama da kai haka ba, shi yasa ba a son yankewa mutum hukunci ba tare da an zauna da shi ba. Ka zauna da shi ka fahimci halayyarsa don ni a gaskiya kallon mugu nake maka mara imani. Ta ƙarasa maganarta da dariya. Shi ma dariya ya ce, na sani ai tun ba yau ba kallon mugu kike mini, tun da har kin furta min mugu a zalim. Aisha na, ga rashin jin magana da tsiwa. A ce kar ta makara a makaranta sai ta makara, ba a son surutu a aji sai ta yi surutu. Duk irin wannan hare-haren da kike mini, harare-hararen nan, ina ganin ki ai. Kawai dai ina jin ki ne. Dariya ta yi da rufe fuskanta. Shagwaɓewa ya yi kamar wani ƙaramin yaro ya ce, ni yanzu ya zaki da ni to? Kin san fa bana gajiya da ke, ba isa ta kike ba, sai dai in kawai na yi haƙuri. To a gaskiya sayyadi na zan so ka yi haƙuri, wallahi na gaji ba kaɗan ba, da safe ma fa ka wahalar da ni, sai da kai kafin ka fita da safe ma fa, kuma yanzu ma ka ce da ka idan Allah ka yi haƙuri. Ke ɗin ce baby na, akwai zuma, amma shi kenan na haƙura yanzu, amma fa an jima ko game ɗin nan dai za mu buga ko kaɗan, ban ma ce mu je yanzu ba, amma dai mu je dai yanzu ki taya ni na wanka. A ɗarare ta bi shi toilet ɗin domin ta san gurin wankan tsaf zai iya canza ra'ayin shi. Kamar kuwa ta sani, ai a toilet ɗin ma sai da ya jagwalgwala ta san ran shi sannan suka yi wanka tare suka fito. Da daddare tana kwance a ƙirjin shi bayan sun gama aikin lada da suke yi na kashe bus. Gashin kanta yake shafawa a hankali yana limshe ido, ba ƙaramin wahala ta yi ba yau. Duk da irin dauriya da juriyan da ta nuna masa, sai da dai a ƙarshe ta yi kuka, shi kanshi yana so ya yi haƙuri. Tana ƙoƙari ba kaɗan ba domin a kwanan nan bata cika nuna gajiyawarta ba akan yawan buƙatar da yake zuwa mata da shi. Gashi ba irin mazan nan ne masu ƙaramin zango ba, a'a, sai ya daɗe kafin a kai zangon farko. Allah ya yi Abdallah da tsananin buƙatan mace ba kaɗan kaɗan ba. Wannan dalili ya sama iyayen shi suka yi masa aure da wuri saboda matsananciyar damuwan da yake ciki. To a nan dai zan iya ce alhamdulillah. Kafin kuma in kai ga ci gaban labarin, zan ɗan yi mana tunatarwa ko in ce jan hankali ga matan auren da suke tambayar mazajensu wasu buƙata masu Wasu buƙatan su kafin saduwa ko kuma yana cikin saduwa da ke, hakan yana sa ki fita a ran mijinki. Sai ya ji kin sane masa, duk kuma irin sha'awar da yake ji da ke, to zai tsane ki ya haƙura da ke. Akwai wadda na sani mijin yana tsananin buƙatar ta. Da zaran ya fara saduwa da ita za ta kawo masa wata buƙatar, tashi zai ya bar ɗaki. To me amfanin hakan? Ki haƙuri ‘yar uwa, dole ce ta sa haka. Ki adana buƙatar ki sai oga ya samu nutsuwa. A lokacin da ya samu nutsuwa da gamsuwa da ke hankalinsa ya kwanta, to a wannan lokacin za ki kawo masa buƙatar ki, ba zai miki gardama ba. Mafi akasarin mazaje a lokacin da suka samu nutsuwa da matayensu ba su cika kawo gardama a buƙatar su ba. A nan za ki fahimci wannan abin. To Allah ba mu ikon gyarawa. Wannan tunatarwa ce kyauta. A gefe guda kuwa school Aisha ta koma, kai ta ga alamun dai komai yayi. Yawwa sayyadinmu, ina so in koma makaranta ne. Makaranta kuma Aisha? Kai ta ɗaga alamun eh please Aisha na ki bar maganan school ɗin nan. Ina matuƙar mugun kishin ki, ba zan iya juran zuwan ki makaranta ba. Ki yi haƙuri kin ji, duk abin da kike so zan yi miki shi muddin bai fi ƙarfi na ba. Amma gaskiya makaranta? Kai ta sake ɗaga alamun tayar da kiss ya ba wa goshinta. Yauwa Aisha na. To Islamiya ta fa, kaga fa mu ne ajin sauka, mu ne na ƙarshe. Ta yi magana cikin shagwaɓa tare da shafa kwantaccen sajin da yake matuƙar burge ta. Gaskiya ita ma sai dai ki yi haƙuri, ke da kike da mai koya miki karatu a hannunki gaba ɗaya za mu dinga karatunmu a gida kawai zai fi. Sai ki riga su saukan ki ma. Haka fa kace jiya ma za mu yi karatu da daddare. Daren na yi kuma kawai ka fara. Ai saurin rufe mata baki yayi bata ƙarisa ba. Dariya yayi ya ce na fara me? Baki ta tura cikin kirjinsa ta ce ai kai ma ka sani yanzu nan fa yanzu ai na bar ki kin huta, don haka yanzu mu je second round ɗin kafin ta fargama. Ya haɗa bakin su waje ɗaya. Kai sai ya dinna akwai fitinan tsiya sai ka ce Dr. Ahmad. Na san dai ba ku manta da labarin Dr. Ahmad ba. To ban san wa fi wani fitina ba tsakanin Dr. Ahmad da Sayyadi. Tana tsaye a kicin tana ƙoƙarin haɗa musu abincin rana, sanye take da dogon wando. Tamkar a jikinta aka halicci wannan kayan, sai ƙaramar riga wadda ko cibiyarta bata gama rufewa ba. Kicin ɗin ya shigo da sallama. Gabanta ne ya faɗi don ta san abin da ya dawo da shi gida yanzu. Hakan ne yasa ya zo ta gabanta ya murmushe ta, Aisha na aiki kike ne? Daga kai ta yi domin a yadda take jin ta nan jikinta na mace a matuƙar gajiye, gashi ta san abin da ya dawo da shi gida kuma ba zai saurara mata ba. Ita dai kan ta ne da wannan fitina ta ya Abdallah. Yana kasuwan ma ba zai zauna ba. Hannun shi yasa ya zagayo da shi ta cikin ta ya ɗora gemunsa kan kafaɗanta, ya dai baby na, na ganki wani so cool. Babu komai, ta yi magana muryar ta na rawa cike da tausayi. Tausayinta ne ya kama shi don ya san abin da ya sa ta yi sanyi haka. Shi ma da akwai yadda za a yi rage wa kansa wannan matsananciyar sha'awar da yake ji da ita yanzu da ya fi da zaman shi a kasuwan zai kawai, amma zama a kasuwan ne ya gagare shi. Ki yi haƙuri Aisha na, ni kaina ba na so na riƙa yawan takura miki, babu yadda zan yi ne kawai. Kai ta gyaɗa a sanye. Ni kaina ba na so na riƙa takura miki, babu yadda zan yi ne. Kai ta ɗaga a sanye. Good girl. Da kanshi ya duba abincin ɗin ya ga ya dafu. Ya sauke ya kashe gas ɗin nan. Tun daga kicin ya fara bata kiss har falo, ko bedroom ɗin bai bari sun shige ba domin a matuƙar buƙace yake. Wannan haka ya kasance a gare ta. Wanka suka yi, bayan sun gama suka ci abinci ya koma kasuwa. Ranar Juma'a da yamma suna cikin soro ta rako shi har zuwa zauren gidan Amme. Tsaye suke ya haɗa ta da bango sai shagalinsa yake. Kwankwasa ƙofar da aka yi ne ya sa ta zare bakinta da ƙyar. Haɗa ta yi da bango sai shagalinsa yake a jikinta. Kwankwasa ƙofar da aka yi ne sa ta zare bakinta daga nashi da ƙyar. Ƙoƙarin kamo ta ya ƙara yi jikin shi. Ta ce, ya Abdallah, buga ƙofar fa ake. Ƙaramin tsaki ya ja ce, to wai waye ne zai katse min jin daɗi na ne? Ita murna ma take yi da Allah ya sa aka buga ƙofar ɗin, ko ba komai bakinta da ƙirjinta za su huta da fitinar ya Abdallah. Buɗe ƙofar yayi yana ta faman mita sai ka ce shi ɗin ba fitar zai yi ba. Wasu Fatima ne ɗaliban shi da kuma ƙawayen Humaira. Har ƙasa suka durƙusa suka gaida shi, amsa musu yayi yadda ya saba. Hanya ya ba su suka wuce, juyowa yayi ya ce, na je Aisha na, sai na dawo na tafi. A dawo lafiya, ta faɗa masa. Bye bye. Su Fatima baki suka sake suna kallon ikon Allah, suka ce tabɗi, Allah dai ya ja, Allah ya kyauta. Oyoyo oyoyo, ta faɗa tare da rungume su. Me kuke wani kallo na, kun zo kun shigo ma mutane gida haka? Falo suka shigo suka zauna, ta kawo musu ruwa da dariya. Fatima ta yi dariya tare da cewar masha Allah. Kai hajiyata, ashe haka ake zuba ruwan love a gidan nan, ba mu sani ba da ya sayyadin mu. Hararanta Aisha ta yi ta ce, ni fa na yi fushi wallahi saboda rashin mutunci sai yau kuka ga daman zuwa. Amira ta ce, ke dai ki bari Humaira manya, ashe duk binne mu kawai kuka yi da ke da Sayyidi Abdallah, soyayyan ku kuke ta yi. Farida ta ce, kila ma idan ta yi laifi ya kira ta nan, zancen soyayya suke. Murmushi Humaira ta yi ta ce, to sa'idawa masu bacci da ido ɗaya, ku gama gulmar ku nan gani nan bari, ni da ya sayyade na. Iye, yayi kyau, na ji har canja miki suna ma yayi ko Aisha na. Fatima ta yi magana tare da tafawa da Farida. Ku gama iskancin ku kamar a kunnen shi, domin sai na faɗa masa. Ido suka zaro baki ɗayansu. Safiya ta ce, ki rufa mana asiri don Allah, wallahi sayyadin nan ba shi da wasa da kika ganshin nan. Sun daɗe suna hira da junansu irin ta shakikan aminai, sannan suka mata sallama suka tafi. Anti Asiya ta zo, ta yi mamakin ganin yadda zaman su Humaira yake da ita da mijinta. Ta ji daɗi sosai lokacin da ta zo, tana zaton ma za ta samu ana rigima. Ta taya ta wanke-wanke zuwa dare yasa bayan sun gama ne ta fita daga gidan. Ja'ira, wato shine wai kuke wani magana, wannan irin liƙe wa junanku da kuke? Anti Asiya ta yi magana tana dariya, fuskanta a rufe ta amsa da dariya ta ce, anti, ni wallahi ban san haka ya Abdallah yake da daɗin zama ba. To ai mu mun san waye Abdallah, ke ce dai dama baki fahimce shi ba. Sun sha hira sosai, ta ƙara yi mata nasiha da bata shawarwari. Amma anti Asiya, akwai matsala da yake damuna wallahi. Ta yi maganan ta tamkar za ta yi kuka, zama ta gyara ta ce, to wata irin matsala ce kuma kanwata? Shiru ta kamar ba za ta yi magana ba saboda kunyan da take ji. Gajiya anti Asiya ta yi da shirun nan ta ce, a'a, wai menene, ki faɗa min man, kunya ta kuma yanzu kike ji? Kamar za ta yi kuka ta ce, anti Asiya, na gaji wallahi, ina gajiya, shi kuma ya Abdullah baya gajiya, kullum abu ɗaya, kullum abu ɗaya, dare da rana, safe da yamma anti. Tuni anti Asiya ta ɗago inda maganan ta dosa, murmushi ta ɗanyi duk da maganar ta mata nauyi, ta ce, to ai wannan ba matsala ba ce autar umma, ki yi haƙuri, akwai abubuwa da zan haɗa miki da magungunan da zan aiko miki da shi, zan ba ma Islam za ta kawo miki, suna da yawa da kyau sosai, zan kuma rubuta miki yadda za ki amfani da shi. Sannan ki yawaita shan kayan fruit a kowane lokaci, za su taimaka miki wajen sauko miki da ruwa wadda ba za ki wahala haka ba. Kai ta ɗaga a hankali, hawaye har sun taru a idanunta, ita kaɗai ta san wahalar da take sha a hannun Sayyidi Abdullah duk lokacin da ta kama shi, in dai har akan buƙatar shi ne to baya tausaya mata. Ki daure Humaira, kin ji, kowace mace da haka ta saba, kuma kowace mace da irin mijin da Allah yake haɗa ta da shi. Ke dai naki mijin ya kasance haka, to ki kasance mai yawan gyara da kula da kanki a koyaushe kamar yadda na faɗa miki. Ki dinga kula da shan kayan itatuwa, hakan za su taimaka miki sosai wajen wahalar da kike sha. Sai da ta kwantar mata da hankali sosai sannan ta yi mata sallama ta tafi. Wannan takaitacce kenan. Sai da ta yi wata ɗaya sannan ya bar ta ta je gidansu da gidansu Ammi. A ranar kaman kar ta tafi, har da ɗan guntun kukanta. Tabbi, yau kan dai abin da sai a hankali. Wannan takaitacce kenan. Ya kama ranar Lahadi, Abdullah baya fita a wannan rana. A can gefe na hango su a lungu bakin famfo yana taya ta wanke wanke. In ta yi ɗauraya yana ɗaurewa ya shanya. Hannunsa ya sa ya ciko da ruwa ya watsa mata. Ɗagowa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, shi ne ka jiƙa ni ko? Dan Allah me yasa ka jiƙa ni? Gwalo ya mata tare da dariya. Soson da ke hannunta ta ajiye ta ɗebi ruwa tare da faɗin, wallahi sai na rama. Da sauri ya tashi, ta rufa masa baya suka fara guje-guje. Zagaye suka rinƙa yi a tsakiyar gida, ta kasa kama shi sai dariya yake mata. Hakan ne biye mata suka yi ta faman zuba shirme a gida. Ni fa wallahi ka tsaya na rama, Allah ka tsaya ka bar gudun nan. Magana take kamar za ta yi kuka tare da tsayuwa. Tausaya mata da yayi tsaya yana dariya tare da ya mata gwalo ya ce, wu ta kasa kama ni. Kukan shagwaɓa ta sa har da diddira kafafu a ƙasa. Ƙarisowa ya yi wajen da take, har lokacin bai daina dariya ba ce, I'm sorry Aisha na, in dai ni ne gani nan.
Ko bokiti za ki ɗauko ki zuba mini, bismillah. Kaɗa kai ta yi da murmushi ta ce, ba dai ni ba, za ka zo nema ai. Da sauri bai bari ta ƙarisa ba ya rufe mata baki tare da zaro ido ce, wai rufa min asiri Aisha na. Kar ki sa a kai ni a gadon asibiti yanzu nan. Ni wallahi yanzu ma jira nake mu gama wankin nan, wanke wanken nan, ki sallame ni, domin zan ɗan shiga kasuwa kuma ba zan iya tafiya ba tare da an sallame ni ba. Baki ta ɗan taɓe a cikin ranta ta ce, tabdi, Allah ya kyauta, mutum sai ka ce inji koyaushe abin baya gajiya. Da Allah bar wannan, mu je mu ƙarisa mu tafi. Yayi magana tare da kashe mata ido. Suna gamawa kuwa ko kwanukan bai bari ta gama haɗawa wuri guda bai shure ta, bai bar ta ba. Sai ƙuryar ɗaki mai gumin daɗi, in ji Audu da Audu. Bai daɗe da fita ba, period ɗinta ya zo tamkar shi ya tsokano shi. Allah sarki, rayuwa kenan. Bai daɗe da fita ba period ɗinta ya zo mata tamkar shi ya tsokano shi. Da daddare ya riga ya gama komai, ya riga ta shirinsa komai, yana jiranta ta gama shiri ne ya ɗora daga inda ya tsaya ɗazu. Turaruka ta feffesa sannan ta hau gado, jikin shi ya jawo ta yana faɗin, ya aka yi ‘'yan mata na? Yau fa kin ja min aji sosai da yawa, amma babu komai, zan fanshe yanzun nan. Za ka fanshe kuwa, duk jarabar ka yau kan dai za ka shafa min lafiya. Ta yi magana a ranta tare da murmushin mugunta, dan ita kaɗai ta san abin da take yi wa dariya. Yau fa akwai matsala sayyadina, ta yi magana tare da gyara kwanciyarta. Wata irin matsala ce kuma? Ya tambaya. Ɗazu bayan fitanka period ɗina ya zo. Period kuma? Ya tambaye ta a ran shi a jagule. Ta ba shi amsa tare da ƙunshi dariyarta ganin yadda ya koma tamkar wani maraya. Wa ya ga Audu na jin yunwa. Please Aisha na, dan girman Allah ki ce da wasa kike min. Yayi magana duk ya koma wani kalan tausayi. Allah ya Abdallah, da gaske nake. Kai ya kaɗa tare da faɗin, shi kenan, yau na kaɗe na zama sori. Sai dai a yi ‘yan dabarbaru kafin kuma lokacin gamawa. Amma da Allah kwana nawa yake mini, yake miki? Ai kafin ta ankara tuni ya haɗa bakin su, bai ƙyale ta ba. Haka ta yi magana ta ce, ta wato dai period ɗin yanzu ma ba zai ƙyale ni in huta ba. Ba tare da ya saurara mata ba, aka yi ci gaba da ‘yan dabarbaru a jikinta har ta gama period ɗinta, bai ƙyale ta ba, kullum sai ya rage zafi abin shi. Ranar da ta yi wanka ko sai da ta yaba wa aya zaƙinta, domin bai mata da wasa ba, bare kuma yanzu magungunan da Anti Asiya ta aiko mata da su, ga wasu irin kayan fruit ɗin da take sha, abin da kam ta ji jiki ba kaɗan ba. To wannan takaitacce kenan duka duka daga cikin littafin Ni da Sayyadina, littafi na 5, wadda kuma ina ga dai kam in dai ba wani abu ba dai a nan ɗin zan iya hutawa. Wadda labarin namu ya zo ƙarshe, na yi tunanin zan iya kammala shi a na 5, to amma kuma hakan ba zai samu ba saboda wasu dalilai. Za mu garzaya zuwa littafi na 6, wadda kuma shine littafi na ƙarshe da yardan Allah. Wannan littafi da ya zo muku ne daga Ummu Hanan, wadda ta rubuto mana shi. Ne ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Kun ji yadda labarin nan namu ya kasance, wadda ya kasance labarin Ni da Sayyadinmu. Su sayyadi ba sauƙi. To a hankali a hankali dai za mu iya ce bayan wata 2. To a cikin wata 2n nan dai komai da komai ya faru. A halin yanzu dai Humaira dai an fara zama 'yan gari, yanzu kan dai duk fitinar shi bai cika damunta ba. Dama an ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. To yau da gobe dai ta ƙi wasa, kuma aka ce a juri zuwa rafi, wata ran wai tulun zai fashe ko? To yau dai kan ya sayyadi ya ɗora Humaira a bisa layi, amma duk da haka wani lokacin yakan kai ta makura yana ƙure mata. To shi kenan, duka duka a nan zan huta cikin littafi na 5, sai ai mini haƙuri da uzuri. Mu haɗu a littafi na 6 kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. A madadin Ummu Hanan, wato marubuciyar littafin Ni da Sayyadinmu, ko kuma Ni da Ya Sayyadi, ni mai nishaɗantar da ku ɗan Hamza nake yi muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai mun haɗu a littafi na gaba. Don haka.
Wannan ɗan takaitaccen labari, abubuwan da ya ɗauka da dama. A takaicen takaitawa dai, ba sai na yi dogon bayani ba, na san kun fahimci abubuwan da labarin na ya kunsa. Mu haɗu kawai. To don haka sai dai kawai na ce ku yi haƙuri, mu je zuwa littafi na ƙarshe da yardan Allah mai kowa mai komai. Ni kuwa naku ba dai abin da zan ce, kamar dai yadda aka saba kawai, tare suke, kuma ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Ba dai abin da zan ce ba, akwai labarai zafafa suna zuwa a baya. Na bar ku lafiya.